Launin rayuwa, launin rayuwa, launi na rayuwa.
Ke, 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 Binta, Binta, Binta. Ya ina za kina haka kina musu?
Ina ruwanki?
Na ruwana? Dole in yi miki magana don kina matsayin ƙaunata. A matsayinki kina ɗiyan musulma ba bai dace a ce ke hita haka ba. In har ba ki yawo gele ga jiki ba, to hijab ya kamata ki ɗauko ki sa ki suturta kanki. Kuma cikin uwar rana haka yanzu ni za ki yi wani wuri haka.
Sannu malama, ni za ki ma wa'azi? Ke kin ma kai matsayin da za ki sa ki ce wa'azi za ki yi mun?
Ke, ke, mika wasa. Binta, ni an kai.
Wai ta ga ina son in fita ne, duk ta bi ta samu ido ta zure mun.
Ke samu ta ido. Tambayar ta kika ina za ta yi ta?
Gaskiya ta ni faɗa mata.
Ke awa, ke awa, wa kiki? Mara amfani.
Ina haƙuri baba, ta ne ta za ta yi haka kuma a matsayinta na ɗiyan musulmai bai ci a ce ta hita haka ba.
To, haki kira ta ɗaya kahirai. Ki ce kalanzir kahiri na yayi. Wani ne ke kawo min gidan ga? Eh? To ita kasuwa ce matsayin agwagwa da buje take gana. In baki sani baki sani. Ina Binta?
Wani ne yake jira na waje, so nake mu ɗan je mu ɗan sasanta da shi.
Sai dai ina da sako.
Okay to.
A so min kwalin Benson.
Shi kaɗai?
Eh, a domin da kilishi.
Okay, ba ka da matsala baba, insha Allah.
Nan za ki kwan koko in rufe gidana?
Eh to, duk yadda ake ciki zan kira ka.
To, shi kenan. Bintoto, Bintoto, Allah ka tsare. Allah ka ba da sa'a. ‘Yar kasuwa. Ke kuma na dawo kanki. Na dawo kanki. Shin wai, matsona, matsona ce. Ki matsona ce. Ki mata wa'azi, ina ruwanki da ki mata wa'azi? Ki riƙe sallah da salati ki ta yi. In mara wanga abin ma da kika yi, uban wace ki jika min kaya. Wallahi ba ki burge ni ko niki. Yi haƙuri ka na rantse da ke bari mu miki. Wallahi inda auren ki nake da sakin ki nake yi. Ni tunanin ma nake in zo wurin kare haƙƙin bil'adama a raba mu. A'a! Mara amfanin banza da shi. Katanya banza. Wuta ce. Wuta ce. Wuta ce. Wuta ce. Wuta ce.
To me kike da buƙata?
Wallahi fim nake so in shiga saboda na yi kallon fina-finan kamfanin nan na gaskiya sun burge ni sosai kuma ina son in shiga fim.
Kai, kar ki damu. Yanzu kin kawo inda ake yin fim. Saboda a halin yanzu zan haska ki duniya ta ganki, wato duniya ta san abin da kike yi. Kin gane? Bayan nan ma mun fidda sababbin fina-finanmu kamar irin Masarautar Juda, Sakacin Iyaye da kuma Dalilin Soyayya. Dukkan fina-finai ne wa'inda wannan lokacin su ake yayi. Babu wata matsala, kin gane? To yanzu dai na san an kai ƙarshen wannan matsalar. Fim da kike so, kina da ra'ayi da shiga fim. To akwai fim ɗin da nake shiryawa yanzu. Na ƙare duk shirye-shiryen fim ɗin. Yanzu ma kawai zan fara shooting fim ɗin da har na yi casting ɗin artist ɗin da zan sa ciki. Kin ga kuma akwai wadda na sa jaruma. Ya sunanki?
Zainab.
Ah, kai, sunanki zai yi matching. Gaskiya sunanki zai yi daidai da wannan aikin saboda ina son sunan. Kin ga akwai wata jaruma da na sa cikin wannan fim ɗin, amma ina ganin zan cire ta in saka ki saboda na ga alamar ke kin ɗan fita abin nan za ki iya rawa sosai. Dan tashi tsaye mu gani. Ɗan juya ki ɗan karkaɗa, kai, za ki iya rawa zauna. Gaskiya za ki iya. Ba matsala, yanzu zan cire ta in saki saboda ina son fitar da ke wannan fim ɗin. Idan na miki shi zai fita ko ina a san ki, ki zama babbar tauraruwa irin su Aisha. Kin san Ino Zambi?
Na ganin su a fim.
To Duk wannan motar da ke gani tana hawa, ni ne nan na ɗaga ta aka santa har ta samu kuɗin sayan wannan motar.
Allah.
Kuma a wannan fim ɗin zan haɗa ki da jarumi Kabir Bizubul.
Na ji daɗi
Kin kai, to wannan jarumin ba yaro na ne, ni nake sa shi fim, duk wasu abubuwa ni nake sa shi, da shi zan haɗa ki ku yi fim saboda kowa ya san ki duniya. Kin san shi ya riga ya fita an san shi. To idan na haɗa ku tare, ke ma za a san ki, ki haska kamar shi.
Allah.
Allah. Ki sa abin da nake so da ke, kin ga nan mutane sun yawa, in sa ido sun yawa. To ina so in tantance ki, wato in sa ki, in koya miki yadda zaki suna sunan cikin falo. Kin ga nan kan titi ne kuma ga ma rana tana ɗan abun nan. Kin ga sai mu ɗan shiga ciki. Idan muka zo nan mutane za su sa mana ido.
Allah.
Allah, za su sa mana ido, amma idan muka shiga ciki, saboda ni ban son sa ido su kama kallon mu in tara mutane. Idan muka shiga ciki zan koya miki yadda zaki na abun nan gabaki ɗaya, babu matsala. Kin san me za mu yi? Yanzu mu shiga ciki.
Launin rayuwa, sirrin zuciya, komai damuwa haƙuri ne magani. Launi na rayuwa, launin rayuwa, launin rayuwa, soyayya ce rayuwa. Mayaudari na jajanta ma, ƙarshen alewa ƙasa za ta faɗo.
Watan dubunka ce ta cika yau, Sharubutu. Dubunka ta cika la ana faɗa mini cewa abin ga ana ɗaukar ta ban sani ba sai yau gashi Allah da iko ne kuma na faɗa maka ka a ɗauka sai an zo an gane ni.
Ai ba wai haka take ba. Shi wanga al'amari da ka gani taimako na ne.
Ina jin ka, Sharubutu.
Ka san amana a tsakanin da kai. Ah? To ko yanzu kawo ɗan burguji Allah ya wa rasuwa. Shi ne sa sun mutu sun ka ce karaga suka so a basu. Nace to haya kaka bashe ta. Ko sun san dai ba tauta ba. Sun ka ce nawa aka basu a haya, nace su ba da 250.
Wane? Sharubutu? Ka haka so ka ɗauka ba abin da ke fa. Na faɗa maka mutum biyu na ɗebe in sun ka mutu a ɗauke su kar ba a biya ni ba. Bayan su ko kawun ka kawu nana. Ka ɗan burguje kai.
Tunda ya ba tantance ba ina aka ci gaba.
Da tahowa da duba ai na yi alama inda ake ta in an kusa ta da wurin nan gane.
A dai haƙuri. A yi haƙuri. A'a, ba a koma.
Akan wani amince maka duk wanda ya taho riƙa cewa Sharubutu ya isko ka a san yadda za a yi, kuma yanzu kai da kanka sai ka rinka yin abin da bai dace ba.
A'a, ai ba.
Ha? Amma ko da Sharubutu dai kai da ka banda amini irin ka garin ga. In an ka ce ko yanzu an ga sai kuma abin ga. Eh? Kai, ka so da nawa aka baka inda ya zo mutane?
₦1000 aka amsa ga gawa guda.
Eh.
To ba sai a tunda kawuna na ta ba.
To za ka ba mai tabi'a ga Sharubutu.
To shike.
Na haɗa mako. Ka ba mai tabi'a ga.
Ba ni da 100 na in ta in rage hasa.
Wane? To ko shi zo yana kawun kana ba. Na faɗa maka in ba ka shi. Ka tabbatar da ka kuma ban son a san cewa ka saura.
A ɗauka da kai. To yanzu dai ai dubu da ta cika.
Ai da ba ko sai ka yi wannan.
Kin gane Samira?
Sai ka faɗa.
Ko da yaushe nakan ji daɗi sosai idan ina tare da ke. Wallahi. Wani ji nake kaman an gafarta min.
To ai an gafarta ma, saboda ni na gafarta ma.
Ashe, wai ko ba ki jin daɗin kina tare da ni ne?
Wallahi ba ka da dama.
Kamar ni ne kawai ke ta haushi na, kawai kallo na kike yi.
Launin rayuwa, sirrin zuciya, komai damuwa haƙuri ne magani. Launin rayuwa, farin ciki ko damuwa, yanayi ke sa mutum ya yi kuka ko ya yi dariya. Mai haƙuri ribar romo, komai ka gani haka Allah ya tsaro.
Assalamu alaikum. Malama, ki yi haƙuri na tsaye da ke kan hanya. Ina wuni, ina gajiya kuma?
Malam, don Allah ka yi hankuri. Ban son tsayawa kan hanya.
Na ga alamun haka, amma dai ki yi haƙuri. Yanayin shigarki da kuma kamalaki a ga duka alamu bai cancanci tsayar da ke kan hanya in yi magana da ke ba. Amma idan har babu damuwa, na so ki kwatanta mun kila gidanku idan da hali, sai in je in sami gidan gabar san miki da abin da ke tafe da ni insha Allah.
Gidan Malam Kalanzir.
Gidan Kalanzir.
Malam Kalanzir.
To insha Allah. To godiya nake. To Allah ya tsare. Allah ya tsare.
Ya kamata ki ɗan yi murmushi mana. Ya kamata ki ɗan yi murmushi yadda na saba ganin ki mana. Bai kamata kina ɗan yi shi abin da mana.
Nawa za ka biya kuɗin murmushin ka?
A duk wanda murmushin naki ai zan iya siya wallahi.
500 za ka biya kuɗin murmushi? Ah, lallai. 500 murmushin ka.
Wow! Guguru za a so ma. Gidana ba su da guguru. Mi kawon gana. Ami.
Son ta nake wallahi.
So.
Baba, ka san shi so ba ruwan shi da kuɗi.
Ina motar ka?
Ƙasa ne kawo ba.
Ƙasa! Ka to gidan kalandar da 500. Kuma kuma gida. Wa ubanka duk garin ga?
Babana mai bada sallah ne nan masallacin.
O liman, to ka je ka nemi ɗayan liman. Ya uwarka ka aura, ɗaya kalandar ba ɗaya wadda ɗayan limomi ka biɗa ba ce. In ba ka da mota ba za ka zo gidan nan ba. Ka ji ni ko? Nan ba kalar kata ba. Wallahi in na kara ganin ka gidana sai na ji ma. Zo nan, zo nan. Zo, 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 zo. Ima bita. Ka zo da ce. Zo nan. Shege matsiyaci. Kaga shege matsiyaci.